Ka ɗaga aurenka ka tsaya daga fara cewa ranar da aka zo aka ɗaura har ƙarshen, ko kwana 3 ko kwana 4 ko kwana nawa kai, ka ɗaga auren ka tsayar da shi, sai ka ɗauko Annabi kuma ka ajiye shi, ka kalli abubuwan da kai, ka kalli kuma abin da Annabi ya ce a yi, guda nawa ka yi a cikin aurenka, kuma ta ina ka saba masa, guda nawa ka saba wa manzo Allah. Ka auna wannan, za ka gane cewa baka tare da Annabi wallahi. Saboda haka wannan abun da ake na pre-wedding, wai kawai mutum ya ɗauki yarinya ya je kawai ya rungume ta idda ya ga dama. Ina jin haka ake ko? Kamar da yadda aka bani labari. Shikenan ku rungumi juna, kuna tsotsan juna, ana hoton ku. Yanzu sai an gaya maka ina matsayinsa? Tambayar ku nake. Ka tambayi uwarka ka ji yadda abun yake. Wallahi ka tambaya, ka ce, "Mama, ni kam dama kuma haka kuka yi ne?" Ha, maganar gaskiya ne ai. Ai ga sunan iyayen namu muna kallon su. Ka ga mace shekara 60, shekara 40 ta yi da mijinta, za ta rinka ba da labari, ko shekara 50, har yanzu tana nan a gidan. Kai saboda sabon Allah, yau kai auren, wata 3 kuka saba da matar. Saboda zunubi Allah ba zai ƙyale ka ba wallahi. Amma ga ranka ya daɗe nan, ga sunan waɗannan dattawan, ga sunan duk ku tambaye su. Na rantse da Allah za ka samu daga kan irinsu abin da ya baya ba a samun mutuwar aure. Aure baya mutuwa. Ga kunan ku kuma 'yan gabana, a tambaye ku yanzu. Maganar gaskiya ne. A tambaye ku yanzu. Yanzu a cikin kunnan in ba su abu, wani ya yi aure uku, amma babansa aurensa ɗaya. Tun da ka tashi ga uwarka ba a sake ta ba, har yanzu tana nan. Kai kuma ka sake mata biyu, ka sake uku. Wai ku har yanzu ba ku gane ciwon ku ba ne? Tambayar ku nake, wai har yanzu ba ku gane ciwon ku ba? Ba za ku yi magana ba? Sai kun yi magana ai. Wai har yanzu ba ku gane cutar ku ba ne? Ya aka yi waɗannan duka har yanzu auren su yana nan? Ya aka yi kai kuma naka har yanzu ka kasa shiryawa da matarka? To zunubanka ne. Ibnul Qayyim ya ƙirga abubuwa 47, ya ce in kai zunubi sai sun same ka, komin tsiyarka, sai dai wallahi in ka tuba ka daina. Daga cikin su ko matarka Allah ba zai bari ku shirya da ita ba, zunubi zai hana. Kai ko godiya ko doki da kake hawa, wallahi sai ya saba maka. Domin Sufyanu.